Shin musulmi ne Dharam ko kuma ba musulmi?
To, ɓangaren addinin sa, farko ya fara da addini na wannan Sikh ɗin, kamar yadda Punjab yawanci abin da suke bi kenan, sai dai akwai musulman sa, saboda musulman India gaskiya sun fi mutanen Najeriya yawa, suna da yawa, sai dai ba su da yawa, tsirari ne a can. Na Hindin sun ninninka su. Sai kawai Dharam ya ce da Hema su zo su tafi community na musulmi su musulunta. Shine suka je wajen community aka musuluntar da Dharam, aka sa masa suna Dilavar. To, Dilavar yana nufin Muhammad al-Hadi. Ita kuma aka sa mata Ayesha, Ayesha kuma Aisha kenan. A cike form da Dharam yayi, Dharam ya ce asset ɗinsa ya ba wa Mr. Prakash, amma sai ya zo da wani certificate na musulunci wanda ya rubuta ya musulunta, kuma matansa musulmi ne shi, kuma matansa guda biyu da Mr. Prakash babu su ne da kuma wato ita Hema Malini. Kuma da musulunci daga ƙasar Afghanistan ya je India. Shi sa duk 'yan Khan, Kader Khan, Paris Khan, Shah Rukh Khan, duk 'yan Khan ɗin nan su ne suka kawo, kakanninsu suka kawo musuluncin ƙasar India. अरे दीवानो, मुझे पहचानो, ज़रा पहचानो, मैं हूँ कौन, मैं हूँ डॉन, मैं हूँ डॉन, और मैं हूँ, मैं हूँ, मैं हूँ डॉन। To, wannan daga cikin fim ɗin kenan a Don, shahararriyar waƙa ce yake ce अरे दीवानो, ya ku masu haukan soyayya. मुझे पहचानो, shin kun gano waye ni? ज़रा पहचानो मैं हूँ कौन, ku gano mana waye ni. मैं हूँ डॉन, ni ne Don Don ɗin nan. मैं हूँ डॉन, अरे मैं हूँ, मैं हूँ डॉन, ni ne Don ɗin nan. Bayan shekaru Dharam yana fim, ya haɗu da Hema Malini, ta shigo fim, ya fara santa. Sai dai Hema kyakkyawa ce da kwarjini kamar yadda Dharam yake da kwarjini da kyau. Dan shi kansa Dilip Kumar gashi ya riga fara fim akan Dharmendra. To amma sai da ya ce farkon ganinsa da Dharam, in ji Dilip Kumar, ya ce ya ɗauka mala'ika ne. Sai Dharam ya fusata ya ce tun da haka ne shi ya fita daga cikin addinin ma gaba ɗaya. To daga nan ne sai kawai Dharam, tun da daman musulunci ya yi sama da shekara 800 yana ƙasar Indiya. In na ce Indiya, Indiya irin ta da, sanda ba Bature bai zo Indiya ya mata yankan abato ba. Assalamu alaikum, आदाब। प्यारे दर्शकों वालों, मेरा नाम है नज़ीर अब्दुल्ला मगोगा और प्यार से मुझे लोग कहते हैं नज़ीर इंडिया। Yawwa, to masu kallon mu, kuna tare da ni Nazir Abdullahi Magoga, wanda wasu ke ce mun Nazir Magoga ko Nazir India.
To ya aka yi aka samu Naziru India?
An samu Nazir India ne a dalilin shekaru 29 da na zama marubucin yaren Indiyanci, marubucin littattafai akan koyar da yaren Indiyanci. Na buga littattafai wajen kala uku tun 97, wanda za ka koyi kamar tsarin Teach Yourself ne, ƙirga, gaisuwa da lamirai da sunayen jikin mutum da jimloli da sauransu. Na zo kuma bayan nan 2003 na zo na biyu wanda za ka koyi nahawun Indiyanci da rubutun Indiya. Kuma na zo a 2005 ne littafi fassarar waƙoƙin fina-finan Indiya, inda na fassara waƙoƙi na da da na yanzu na Indiya, musamman wanda aka yi wajen 1957, irin su fim ɗin nan Mother India, irin su fim ɗin nan da ake kira wato Rani Rupmati, 'yar sarki mai kyan sura, wato wadda aka yi waƙar nan Ho Ti Ho in ji Bahaushe. Har nake cewa ba Ho Ti Ho ake cewa ba, Ho Ji Ho ne. Bahaushe ne ya ɗauka Ho Ti Ho ake cewa. Yanda amshin waƙa yake yana cewa phool bagiya mein, fulawa da take lambu, bulbul da farar tantabara bole suna magana. Dal pe bole koyaliya, kai har ma dal irin ɗan ciyayi da koyaliya da irin 'yan bene ɗin nan su ma suna faɗa, suna yin magana. Pyar karo, suna ce a yi soyayya, rut pyar ki ayi re. Wai yanzu weather ce ta soyayya ta zo. Babro se kehti hai galiyan. Har babbure ma'ana ƙudaje da suke bi lungu-lungu abin da suke faɗa kenan. Ho ji ho, ho ji ho, ho ji ho. Maganarsa haka ne fa, haka ne fa. Za a iya cewa ho ho ho. In aka ce ho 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 yana nufin eh haka ne, haka ne, amma ba girmamawa, ba respect. Ji ɗin da aka ƙara ta girmamawa ce, saboda Indiya sun faɗa cewa ba wanda a duniya ya kamata a girmama shi wanda ya fi kowa 'yanci irin wanda yake soyayya. To shi ne ya fi kowa girma. To shi sa ake cewa ji, aka ƙara wannan ji ɗin. Yanzu kamar misali da Dharmendra ya zama mai gidan Amitabh, ya sa aka sa shi a Sholay, ya yi fim 10 bai ɗaukaka ba, ana sa shi a Sholay ya ɗaukaka. To shi sa in zai kira sunan Dharam sai ya ce Dharam ji, wato yallaɓai Dharam.
To yanzu misali, Naziru Magoga, an yi bayanin tun da fari yadda ake ƙoƙarin koyawa mutane Indiya da sauran wasu abubuwa tun da farko.
Shin Naziru Magoga, ya aka yi aka ishi aka ma iya wannan shi yare? Shin an yi zaman Indiya ne?
Yawwa, ये तो खुदा की देन है, wato wannan baiwa ce ta Allah. Abinda nake faɗa, kusan ni ɗan Najeriya, ɗan Kano ne, ɗan Dala Local Government, Magoga ɗin unguwa ce a nan. Gaskiya ban taɓa zuwa Indiya, ban taɓa zuwa sinima ba har yau. Amma na buga littafai, bayan littafi kuma na zo ina program a rediyo wajen shekara 20. Tun 97 nake buga littafi, sannan na zo ina waƙoƙi na yabo, na biki, na siyasa da yaren Indiya da Hausa.
Duk da Indiyanci?
Duk da Indiyanci. Nake da ɗalibai wanda ba alfahari ba, duk wanda ka ga yana Indiyanci a Najeriya to ɗalibi na ne. Ina da su ma har Nijar, Mali da suka haddace littafai.
A gaba ɗaya na
Duk Najeriya. In dai Indiyanci zaka ga an zo ana yi program ko ba program ba ma, duk wanda suke, to ni ne silar tafiyar duk inda ya je. Ni kuma ina kiran abuna baiwa. Baiwa ce daga Allah. Kai, ban taɓa zuwa sinima ba. To amma ɗan kallon da na gidanmu, to da bidiyo da NTA da CTV, ARTV ɗin nan, to nan na samu iliman da suka wuce gona da iri. Wanda har ɗan sinima yau zai faɗi sunan fim da ban taɓa ji ba. Kuma in ya faɗa in masa gyaran sunan, sannan kuma in fassara masa. Wannan daga Allah ne. Amma ina faɗa fa, duk da haka kowa ɗan baiwa ne. Wani har ya mutu ma bai san baiwarsa ba, ni kaɗai ne ɗan baiwa ba. Ni dai ina faɗar wannan baiwar da Allah ya mun, ta nan na samu yaren na iya shi, da na ce, nake ce akwai yaren 'yan ƙauye na iya, na Indiyanci, na Sakkwatawa na iya, na iya muryar duk wani mawaƙin Indiya. Na san kuma wasu baƙaƙe guda bakwai da duk wani karin waƙar Indiya da ka taɓa ji a duniya. Tunda yau Indiya sama da shekara 150 ana fim. To duk wani karin waƙa da ka taɓa ji, to da wannan baƙaƙen guda bakwai ake yi. Soyayya ma ta numfashi sunanta kaza, da akwai soyayya ido sunanta kaza daban. Misali, ta ido ita ce pyar, ta numfashi ita ce ishq, muhabbat ita ce ta zuciya, chahat ƙauna kenan. To duk wannan akwai su kala kala, nau'in abubuwa da baƙon da baka sani ba, baka san zai zo ba, shine ajnabi. Akwai baƙi, sunan baƙi kala kala, kamar wanda ka shirya taro saboda shi. To shi ma wannan mehman ne wanda kake ajiye shi na musamman. To akwai su dai da yawa iliman.
To kusan Magoga, an yi magana musamman akan wasu mawaƙa na Indiya ko kuma wasu jarumai na Indiya, kusan ka an iya muryarsu da yarensu da yadda suke. Ko za a gwada masu kallo irin yadda a cikin jaruman, ko za ka gwada wani muryar wani ko kuma yadda suke action ɗin?
To, magana ɗaya daga cikin jarumai ko zan yi waƙa ta wani mawaƙi, sannan ɗan yi maganar ɗaya daga ciki. Misali, akwai waƙa shahararriya da shahararren mawaƙi Kishore Kumar ya yi wa Amitabh Bachchan a fim ɗin Don. Shine wanda yake cewa, "अरे दीवानो, मुझे पहचानो, ज़रा पहचानो, मैं हूँ कौन, मैं हूँ डॉन, मैं हूँ डॉन, और मैं हूँ, मैं हूँ, मैं हूँ डॉन." To wannan daga cikin fim ɗin kenan, a Don, shahararriyar waƙa ce yake ce, "अरे दीवानो, ya ku masu haukan soyayya. मुझे पहचानो, shin kun gano waye ni? ज़रा पहचानो मैं हूँ कौन, ku gano mana waye ni. मैं हूँ Don, ni ne Don, Don ɗin nan. मैं हूँ Don, अरे मैं हूँ, मैं हूँ Don, ni ne Don ɗin nan." Saboda me? Ba Don ɗin ba ne. Shi mutumin ƙauye ne, kawu kalata in ji wasu mutane masu kallo na da. Ɗan sanda ne ya ɗauko shi bayan Don ɗin ya mutu. Shi Don ɗin a cikin Basawa yake. Da ya mutu, sai shi wannan ɗan sandan ya tunani, a tunda a ƙauye ya ga mai kama da shi, to bari ya ɗauko shi ya koya masa harkar 'yan sanda, sai ya jefa shi cikin su masu smuggling, su 'yan Basawa kenan, sai ya ringa musu leƙen, ya nuna 'yan sanda leƙen asiri, tunda kamar sa ɗaya. To shine sai ya zo a cikin, da ya zo cikin nasu sai yake wannan waƙar. Ya ku masu haukan soyayya, shin kun gano waye ni? Ni ne Don ɗin nan. To shine a ciki akwai kusan baituka uku ne a cikin waƙar da yake maganganu yanda yake nuna ta chehre pe chehra pe parde pe parda pe. Ya ce ga fuska kan fuska, ga hijabi kan hijabi. दुनिया में समझा है कौन? Yau duniya wa ta ɗauke ni, wa ta ɗauke ni ne? Sai su ce Don, Don, nan ko ba shi ba ne.
To, Magoga, kusan wato an yi batu, misali an yi bayanin ma yadda ake murya da kuma yadda abu ake gabatar da ita wannan yare. Kusan a baya-bayan nan za a ce ga wani hamshaki a cikin wannan masana'antar ta, wato ta India, Dharmendra, ya rasu. Kuma da yawa wasu suna kallon cewar ma kamar ba musulmi ba ne, wasu suna kallon cewar ya musulunta, wasu suna ganin ma bai musulunta ba. A matsayinka na wanda kake bibiyar Indiya, ka san wasu abubuwa nasu, shin ya abin yake?
Dharmendra wani mutum ne da Kamar yadda Shah Rukh Khan ya taɓa faɗa sanda za a bashi wani award na lifetime achievement, ya ce wannan mutumin, jama'a an cika a gaban miliyoyin mutane, ya ce mutum ne da ba mu da irinsa a industry. Ya ce saboda me? Kowaye kai a industry, Dharmendra ya ɗauke ka matsayin kala biyu, ko ɗan uwa ko aboki. Ya ce saboda haka ni ma, in ji Shah Rukh Khan, ya ce ba na mantawa, ina farkon fitowa, shigowa industry, ya hango ni waye ya sa aka kira ni, ya ce kai ne naga kayi fim kaza kaza? Ya ce eh. Ya ce ka ji baka da kowa. Ya ce in dai ka samu matsala, duk inda nake ka neme ni, zan taimaka maka. To Dharmendra wani mutum ne mai taimako, taimakonsa ya wuce gona da iri, ko ya san ka ko bai san ka ba. Ya taimaka wa duk wanda kake tunani da wanda baka tunani.
Shi babba ne kenan.
Abokansa, Babba ne mai babbar zuciya. Shi mutum ne wanda yake ya fito daga kabilar Sakkwatawan India, Punjab. Ina kiranta Sakkwatawa saboda me? Sakkwatawansu suna da alaƙa da Sakkwatawan da kamaceceniya ta sama da abu kala 10. Shi nake kiransu kai tsaye Sakkwatawa. Kuma su tsarin su sun mutane ne masu wato kare mutunci da harkar dattijantaka da kuma wato faɗar gaskiya da yin kirki da tsayawa akan abu ɗaya ko magana ɗaya. To Dharam yana ɗan shekara 19 ya aure, babansa headmaster ne, manomi, a ƙauye yake. To sai zama Dharam yana da wata jaruma mawaƙiya da yake so, Surayya. In za a yi fim ɗinta, daga ƙauyensu yake takowa a ƙasa ya tafi har cikin birni don ya ga a sinima, ya ga Surayya, shi dai ya je ya ga Surayyarsa. To yana haka yana haka, sai kuma Dilip Kumar a maza, babban jarumi ne da ya suna, shi ma yake sansa. To akan haka ne wata ran sai wato hukumar Filmfare, wanda suke shirya award na Filmfare, suka shirya wata jarabawa, ka zo ka cike in kana so za ka yi fim. Fom aka turo. To a dalilin wannan abun yake gaya babarsa ma a wata interview, shi da Ramila ya ce babarsa, da Allah baba, ki dan samo min wasu kuɗi mana a cikin ɗan albashin da babana yake samuwa, ki ɗan tara min wasu dan nima in je garin nan, in je in shiga wannan gasar, ko za Allah zai sa in shiga da nasara. Babbar sana'a ce, babbar harka. Babarsa ta mamaki, ta ce wata sana'a ce haka babba ce? Ya ce hajiya, babba ce wanda da ɗaukaka ma a ciki. To shine ya ce sai fom ya zo na cike, da na cike fom, ya ce sai kuma an na ji kira. To shine da ya je Mumbai sai ya haɗu da aka fara masa ɗan ita, sai aka haɗa shi da Farida. Wannan Faridar 'yar uwa ce wajen Dilip Kumar. To shine da ya ji 'yar uwar Dilip Kumar ce, sai ya ce mata ai ni ko masoyin Dilip Kumar ne. Sai ta ce to ai kaka damu, ni 'yar uwarsa ce, wata ran zan haɗa ku da shi a kusa. To da haka ya fara fim. Akwai fim ɗinsa Dil Bhi Tera Hum Bhi Tere 1960, zuciyar tamu taki ce, Hum Bhi Tere mu ma naki ne. Da shi ya fara 1960 a farin fim. Kuma tun lokacin mace ake shiryawa fim, ba namiji ba. Kai namiji sai dai kai rakiya. Ba lokacin era ce ba ta doke doke ba ma a duka.
To amma Naziru, kusan matsayar da su masu kallo suke bi ko kuma wasu yadda suke kallo. Shin musulmi ne Dharam ko kuma ba musulmi?
To ɓangaren addinin sa, farko ya fara da addini na wannan Sikh ɗin, kamar yadda Punjab yawanci abin da suke bi kenan, sai dai akwai musulman sa, saboda musulman India gaskiya sun fi mutanen Najeriya yawa, suna da yawa, sai dai ba su da yawa, tsirari ne a can, na Hindin sun ninninka su. Ya zama na cewa shi da Dharmendra da kake gani yana ɗan shekara 19 ya yi aure. Da ya aure daga wannan Punjab ɗin, ya auri matarsa Miss Prakash, auren zumunci. Sai zama da kuma matarsa ta haifa masa 'ya'ya huɗu, biyu mata, biyu maza. Akwai Ajeta a matan, akwai Bijeta, sannan sai Sunny Deol, sai kuma Bobby Deol. To amma Sunny Deol ɗin ma ba sunansa ba ne, sunansa Ajay. Da zai fara fim ne ake kiransa Sunny. Ajay yana nufin mutumin da duk inda za shi a duniya da nasara yake tafiya. Shi kuma Bobby sunansa na gaskiya Vijay. Vijay yana nufin duk mutumin da duk inda za a kawo masa hari ko wani abu zai same shi, to zai same shi da cikakkiyar nasara. Shine Ajay Vijay. Ita kuma ainihin kalmar J ɗin ita ce nasara ɗin. Saboda haka amma a wannan J ɗin a tsantsan Sanskrit ne na Hindi, amma akwai wata kalmar da ake kiran nasara bayan wannan, kamar Jeet, ita ma nasara ne. To shi J shine sunan Amitabh Bachchan ma a cikin Sholay. Shi kuma Viru shine Dharmendra. Vir ko Viru duk kalma ɗaya ce, tana nufin mutumin da yake yawan kyauta, yake da yawan kyauta da alheri. Bayan shekaru Dharam yana fim, ya haɗu da Hema Malini, ta shigo fim, ya fara santa. Sai dai Hema kyakkyawa ce da kwarjini, kamar yadda Dharam yake da kwarjini da kyau. Dan shi kansa Dilip Kumar gashi ya riga fara fim akan Dharmendra. To amma sai da ya ce farkon ganinsa da Dharam, in ji Dilip Kumar, ya ce ya ɗauka mala'ika ne saboda kwarjininsa da kyau.
Kuma sai da aka taɓa ba Dharmendra Award a ƙasashen Asiya gaba ɗaya, jaruman Asiya ba jarumi kamar sa. Wani award ne, The Good Looking Man, da aka ba wa Dharmendra. Saboda haka Dharam daga nan ya haɗu da Hema, yana santa amma ya burin burin, cori cori, cipke cipke, soyayya burin burin. Saboda haka sai kuma Jitendra yake santa. Jitendra nan abokin Dharam ne, duk da Dharam ya ba shi shekara 7, kamar yadda Dharam ya ba Amitabh shekara 7. To Jitendra da ya ga kamar soyayya za ta yi ƙarfi, sai ya tafi ƙauyen su, wato Hema, neman aurenta. Da ya tafi ƙauyen, sai 'yan jarida suka gani, sai suka rubuta, a ga Jitendra nan da alamun aure ya tafi neman na Hema. Sai me ya faru? Sai shi Randhir Kapoor, baban Karishma, sai ya nemi Dharam, ya ce za a yi maka sakiyar da ba ruwa, ka je ƙauyen su Hema ka nemi aurenta, saboda ga Jitendra can. Shi kuma Jitendra da ya je, iyayen Hema suka ce, ah, to ai mun ga an ce Dharam yana santa, ta ce tana. Sai suka ce, ya ce ai yana da aure, in ji Jitendra. Sai suka ce to kai za mu ba. Dharam yana zuwa, shi bai tashi zuwa ba, Dharam sai ya ɗauko matar da wato Jitendra zai aura, wato Shobha, wanda ita ce yanzu matarsa. Sai ya taho da ita, biya mata kuɗin tiket. Suna zuwa kawai suka zo wajen iyayen Hema, sai ya zo da mata. Sai iyayen Hema da ana ganawa, sai suka ce to ai an ce kai kana da aure, sai ba za mu baka ba, tunda a ka'ida a littafin su na Gita wanda suke bi na addini, hukuncin ka kisa, babban zunubi ne kana da aure ka ce zaka ƙara aure. Sai zuwa haka sai suka ce ba za mu baka ba. Sai ce to waye faɗa? Sai ya ce Jitendra. Ya ce to ai shi ma ga matarsa, 'yan mai gidansa ce da aka musu baiko, shi da aure. Sai ce to gaba ɗaya iyayen Hema suka ce ku biyun ba za mu baku ba. To daga nan ne cikin wannan daren Dharam ya gudo da Hema, ya kawo ta garin su, ƙauyen su, ya zo wajen iyayensa neman ya za a yi. Su kuma suka ce wannan zancen banza ne, tunda a cikin danginsa akwai limaman Indiya. To daga nan ne rigima ta tashi, har iyayensa suka kori Dharam da Hema cewa ya bar musu gida su tafi wannan shirmen banzan. An fito da dare, Hema ta fara kuka, ta ce yanzu kai daman ka san ba aure na za ka yi ba, shine ka rabo da ni daga garinmu, kuma iyaye na sun san gudowa ne, yanzu in na kuma ba za su karɓe ni ba. Dharam hankalinsa ya tashi, sai zancen soyayya ma ya tashi, ya zama tausayin ta yake. To a nan ne ya ce mata ta zo. Suka je gidan wansa, ya nemi arziki su kwana, ya nemi arzikin kuma wan nasa. Washe gari a kira family meeting inda za a zo a tattauna, kuma a kalle ta, ba shi za a kalla ba. A nan ne fa washe gari da aka tara mutane suka zo, Dharam da Hema suka fito, har wasu sun fara miƙe limaman, tunda akwai limamai a ciki na addinin nasu. Wannan shirmen banzan kaza, sai aka ce ai haƙuri a kalle ta aiwa. Sai suka fara karanto littafi, ai a cikin Gita an ce kaza, ka zai zo kaza kaza, zaka zama da bakin suna, bakin suna da kuma wato lalacewar family ɗinmu da sai Dharam ya fusata, ya ce tun da haka ne shi ya fita daga cikin addinin ma gaba ɗaya. To daga nan ne sai kawai Dharam, tun da daman musulunci ya yi sama da shekara 800 yana ƙasar Indiya. In na ce Indiya, Indiya irin ta da, sanda ba Bature bai zo Indiya ya mata yankan abatuwa ba. In na ce yankan abatuwa, ina nufin ƙasar Sri Lanka da Indiya ce, ƙasar Bangladesh da Indiya ce, ƙasar Nepal da Indiya ce, Pakistan da Indiya ce. To duk Bature ne da ya kasa, tunda yankan rago aka ringa yi Bature ma ana kora su Afghanistan, suna cewa ba za a bincike su ba. Kuma da musulunci daga ƙasar Afghanistan ya je India. Shi sa duk 'yan Khan, Kader Khan, Feroz Khan, Shah Rukh Khan, duk 'yan Khan ɗin nan su ne suka kawo, kakanninsu suka kawo musuluncin ƙasar India. Saboda daga Afghanistan. Saboda haka shikenan da suka ko da Dharam ya ji, tunda ya san musulmai ko ina, dan ko ina layi na India in ka tafi nan ka tadda mandir wajen bautar Hindu, kana miƙe gaba za ka samu masjid. Haka yake ƙasar India, a cakuɗe ake. To a nan ne sai kawai Dharam ya ce da Hema su zo su tafi community na musulmi su musulunta. Shine suka je wajen community, aka musuluntar da Dharam, aka sa masa suna Dilavar. To Dilavar yana nufin Muhammad al-Hadi. Ita kuma aka sa mata Ayesha, Ayesha kuma Aisha kenan. To daga nan a ƙarshen 1979 zuwa 80 aka yi wannan, suka yi auren musulunci, sannan suka zo suka yi na gargajiya, wanda aure ne secretly marriage suka yi. Rani Mukerji nan ta yi aurenta, 'yan tsari ne suka gani, ba a kansa aka fara auren ɓoye ba. Saboda haka daga nan ne sai tafiya ta tafiya har aka zo 2004, inda Dharmendra yana cikin siyasa, Hema Malini ta cikin siyasa, 'yan majalisa ta dattijai, a majalisar wakilai. Sai zama 'yan adawar siyasa suna tunanin ya za a su karya Dharam. Dharam yana siyasa mai sunanta BJP, su kuma 'yan adawa ta Congress suna so su karya ƙuri'ar Dharmendra. Kuma wato abin da ya faru, Dharam ɗin nan jarumi ne wanda ya taɓa kawo wa wani ɗan takara ma nasara tun Dharam bai shiga siyasa ba. Kawai garin da suka ce, "Malam, mu fa ba za mu zaɓe ka ba sai ka kawo mana Dharam ya mana irin alkancin nan da yake yi na fim."
Sai je ya kawo Dharam da ƙyar. Dharam ya zo ya calikanci, suka "Hey!" Aka ce to, sai Dharam ya ce to ku zaɓe shi, mutumin mu ne, shine aka zaɓe shi. Saboda haka ballantana yanzu ya zo shine zai yi takara, kun ga ai za a zaɓe shi. To shine sai suka je suka yi bincike, 'yan adawa siyasa, kun san yadda adawa siyasa take, sai suka gano wata a cike form da Dharam ya yi. Dharam ya ce asset ɗinsa ya ba wa Mr. Prakash, amma sai ya zo da wani certificate na musulunci wanda ya rubuta ya musulunta, kuma matansa musulmi ne shi, kuma matansa guda biyu da Mr. Prakash babu su Soni da kuma wato ita Hema Malini. To wannan ta sa suka kai kara kotu, 'yan adawa suka ce sai an gaya musu wani addini Dharam yake kuma matansa nawa. In ya ce addinin Hindi yake, to za a zo yan masu ƙuri'a za su ce to Hindi kake kuma zaka bayan zunubi ne ka auri mace biyu, ba za mu zaɓe ka ba. In ya ce musulunci yake, za su ce to ai ba musulmi muka zaɓe ka ba, za mu zaɓe ka ba. Dama yan siyasa abin da suke so kenan. Sai ya zama kafin kotu ta yanke hukunci, wata magazine Indian Express suka zo suka tambayi Dharmendra, wai wani addini kake? Waya sai ce kai an ce ka fita daga addini. Suka ce ka koma wani addini. Ya ce ne muku kama da wanda za a ce ya fita daga wani addini ya shiga wani addini? Sai ce ni ba na so ma a sake kamun wannan maganar. Sai aka je aka zage wajen Hema, ita ma aka tambaye ta, wai shin an ce kin fita kun waye kun yi? Sai ta ce kai, ni ku daina kamun wannan maganar, ban san wannan maganar ba, ku daina kamun ita. To wannan shine yanzu 'yan takardar yanzu, 'yan jaridan yanzu suke zuwa su yanko wajen, ba su san ainihin labarin ba, ba su san ma cewa kotu ta kori ƙarar ba, ta ce a daina shiga personal life na mutum. Hannan ne ma 'yan jarida suka yi dogon rubutu akan Dharmendra, suka ce wannan wani irin mutum ne mai sa a rayuwarsa. Ya yi nasarori wajen guda huɗu manya kafin wannan nasarar. Na farko, Dharam ya fito as an actor, ya kafa kansa, best performance ne. Sannan ya zo ya buɗe kamfani 1975, ya zo ya kafa, ya yi kamfani, ya kuma ya fim Pratiggya, fim ɗinsa ya yi hit. Sannan ya zo ya yi wa ɗansa 1983, ya yi introducing sa Sunny Deol, fim ɗin ya ɗaukaka, Sunny ya ɗaukaka. 95 ya ɗaga Bobby, ya yi masa fim, shi ma ya ɗaukaka da kamfanin. Saboda haka suka ce wannan ne mutum mai nasara ne. Suka ce wannan nasara ta kotu da bai nasara ba a idi, to da duk wancan nasarorin ba nasara ba ne. Saboda haka Dharmendra musulmi ne, ya musulunta, kuma an taɓa tambayarsa, so wani irin addini kake? Ce ni ba na so a yi min tambaya akan addini, na san a rayuwa ta dai ina bauta wa Ubangiji kullum sau biyar. To wani addini ban addini ake bauta sau biyar? Musulmi ya ba kansa sa nasara, wato amsa. Sannan
Wato shin kenan kusan abin da mutane suke wannan, shi musulmi ne kenan?
Musulmi ne tun tuni da ya musulunta, kuma har ya mutu ba a ji ya fita daga musulunci ba. Kuma suna da al'adar ɓoye musuluncinsu saboda babbar rigimar da take faruwa a India ta fi rigimar da za ta faru ta addini a Kano ko a Arewa. In ka tuna ta Arewa da za ta faru, to ta India kanan ta sau 100. Babbar rigima ce. Mahatma Gandhi ana zargin ya musulunta saboda ya fito shine ya nemo yanci na India, amma ya fito ya ce babban jaruminsa a duniya Annabi Muhammadu.
To amma
Ɗabi'arsa da komai irin na musulunci yake yi. Saboda haka kuma bayan haka Kishore Kumar mawaƙi ne wanda ya waƙar Don ɗin nan da sauransu, shi ma ya musulunta a dalilin auren Madhubala, kuma har ya mutu bai ce musulmi ne, bai ce ya fita daga musulunci ba. Amma da ya mutu sai mutanen ka suka zo masu addini Hindu, a ba mu shi mu ƙona. Musulmi suka zo, a'a, mu ba mu ji ya fita ba, a ba mu shi mu binne. Aka ringa rigima, ƙarshe hukumar India ta karɓi gawarsa ta ƙona, tunda ba hukumar musulunci
To amma shi kansa Dharam ɗin, wasu suna ganin cewar ma an ƙona shi.
Eh, abin da nake faruwa akan Dharmendra, ƙunar Dharam ya, na farko dai al'adar India, idan ka mutu sai ranar Chauth. Chauth shine rana ta huɗu da mutuwarka, a ranar za a ƙona ka, kuma babban ɗanka ne zai ƙona ka. Sannan kuma duk wanda zai mata ta'aziyar zai zo ba sai a ranar ana ƙona ya zo, wannan ya ma gaisuwa, wannan ya ma gaisuwa. To tambaya shine, waye ya gani, waye ga cewa Sunny ya riƙe itace yadda suke nuna a fim ɗin nan, a nuna fuskar Dharam yana kwance akan itace, ya riƙe shi ma itace mai wuta, Sunny ya zo ya ƙona Dharam? Waye ya gani? Ban ce ba ƙona shi ko an ƙona shi, amma waye ya gani? AI ce ta nuna maka?
A'a, ba a gani ba, a ce da magoga ba.
Ai zancen da nake maka, tun kafin satin da Dharam ya mutuwar gaske, ana saura sati ɗaya an kai shi asibiti, jaridu sun kusa 100 da suka fito akan Dharam ya mutu, bayan kuma ƙarya ne. Sannan dalilin haka family ɗin Dharam gaba ɗaya suka taru suka sa security, suka yi musu iyaka da 'yan jaridu. Saboda haka ba wani ɗan jarida tun kafin sati ɗaya kafin ko sama sati ɗaya kafin Dharam ya mutu, ɗan jarida yana nesa da family ɗin Dharam. Saboda me? Sun yi wani abu na rashin kyautawa su 'yan jarida, sun je sun haɗa To sun haɗa baki da wasu ma'aikatan asibiti, an ɗauko babar Dharam tana kuka, A gaban Daram yana kwance lokacin ba mutuwa yi ba, tana kukan rashin sa.
A ce rashin kyauta.
Suka haɗa hoton, suka fitar da hoton, sai da aka yi bincike yanzu 'yan asibitin ma'aikatan wanda suka yi abin an kama su. Dalilin haka aka nisanta 'yan jarida da tun kafin Daram ya mutu da family ɗin Daram. Saboda haka har yau, dan ni na ga rahoto da yaren Indiyanci, ɗan jarida yana magana, yana kawo rahoto cewa to wannan yanzu mu me za mu ce, wulaƙanta Daram familinsa suka yi, ko kuma ƙasar Indiya ce ta wulaƙanta Daram da ba a zo an yi jana'izarsa a gaban mutane ba, a kowa ya gani, ɗan jarida ko ɗaya baya wajen, a zo a ce an yi abin nan ɗinsa, nidan ɗinsa, ma'ana ta'aziyarsa ta abin nan ɗinsa. Saboda haka akwai ayar tambaya a nan. Saboda haka kuma in aka dawo kan musulunci, ya kamata musulmi mu Hausawa ba a tafi irin wannan jahilci da ake cewa Bahaushe ya ce ce ne gero, in baka ce gero ba, in ka ce gelo shikenan kai ba musulmi ba ne. Ya kamata ku san cewa addinin musulunci fa ba haka yake ba. Zamanin manzo Allah da aka zo sahabi wasu suka kashe mutum, an zo a kashe shi, ya kalmar shahada, suka ga manzo Allah ya ce kun shiga zuciyarsa ne, kun ga imanin yana nan ko baya nan. Akwai kuma Yahudan ma da aka yi magana ya ce zai taya annabi yaƙi, ya je da dukiyarsa da jikinsa, ya je ya mutu, manzo Allah ya ce yana cikin rahama. Saboda haka duk ya kamata a ringa yin uzuri, a ringa a daina saurin kafirta mutum, ko a ce kuma an ƙona shi. Wannan kuna har yau ba wanda zai tabbatar maka da cewa ga Sony ya ƙona Daram, ko ga wani ɗan ko Bobi ya ƙona Daram. Babu wannan maganar gaba ɗayanta.
To kenan hakan yana nuna musulmin ne kenan.
Wannan rashin fitowa da wato Daram bai ya ce na fita daga musulunci ba, to yana nufin Daram yana musuluncinsa. Kuma Bobby Deol ma an tambaye shi.
Wato musuluncin da yake na zuciya kenan, a zuciyarsa ya bar abin kenan.
Eh, to ai misali idan ka auna yanzu musulunci kansa ai a bakunta ya zo, a ɓoye da ake shiga musuluncin zamanin manzo Allah. To duk ƙasar da ake yi addini ai ba
Su yanzu a Indiya kenan za su mutum zai iya yin addini a ɓoye ba tare da ya nuna ko
Ai ba Indiya ba, ai duk ƙasar duniya da ka sani, kai kanka yanzu kana da wani abu da ka san cewa in kai ka fito da shi hayaniya ne, ko ilimi ne a cikin addinin ma ba a ce ka fito da shi ba, in dai zai tada hayaniya a cikin addini bai kamata ba. To ballantana su rikicin addinin nasu ya ninninka wancan. Yanzu na za a ƙona ka, a ƙona familinka. Su suna neman fans da masoya, sannan kuma su ambassadoji ne na peace, na zaman lafiya, su jaruman India. Su masu faɗa aji ne, yanda suke faɗa aji ya fi gwamna ko shugaban ƙasa.
To a ƙarshe, kusan a ƙarshe ƙarshe ma, Naziru, ya ake action ɗin Bobi da kace za ka yi da wannan muke ɗan buƙata. Dharam.
To Dharam mutum ne dai na farko mai action kala-kala, duk da dai in yana rawarsa ma kaga yanayin rawarsa zaka ga shi kansa yana faɗa bai iya rawa ba, amma kuma yana mamakin in yi rawar sai a ringa cewa ta yi. Sannan kuma yanayin barkwancin sa ma yi yake kawai ya gwada. Yana ɗan kaza kaza, zaka ga ko tsufan nan da yi ma 'yan jaridu da yawa sun hira da shi. Ana cewa da Allah ɗan kwatanta mana a Sholay ɗin nan, ɗan calikancin nan da ka zo kana yi wa Hema, ko kuma sanda ka hau ka ce za ka faɗo daga saman nan in ba a baka Hema ba. Yake cewa "Basanti, मैं मर जाऊंगा ना, गाँव वालों, ज़रा आइए ना, wai mutanen ƙauye ku zo fa nan, ke Basanti ki zo fa zan mutu fa, नहीं तो मैं मर जाऊंगा." Ya dinga to duk wannan action ne yake ina yi, sai kuma abin ya dinga ba mutane dariya. Kuma musamman abin da za a ringa tuna da Dharmendra, musamman waƙan nan tasu da suka yi a Sholay wadda aka yi kwana 21 ana shooting ɗinta. ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे, तोड़ेंगे दम मगर तेरा साथ ना छोड़ेंगे. Ya ce yana abutar tamu ba za mu taɓa rabuwa a cikinta ba. तोड़ेंगे दम, sai dai a karya ƙarfinmu na jikinmu. तेरा साथ ना छोड़ेंगे, amma ba zan rabu da kai ba. मेरी जीत तेरी जीत, nasararka ita ce nasarata. तेरी हार मेरी हार, rashin nasararka shine rashin nasarata. ऐसा अपना प्यार, haka soyayyar mu take. खाना पीना साथ है, tare za mu ci abinci, tare za mu sha ruwa. मरना जीना साथ है, tare za mu mutu, tare za mu rayu. सारी ज़िंदगी, a gaba ɗayan rayuwar mu ta duniya. Sai gashi yau Biru ya tafi ya bar Jay.
To amma misali Naziru, wai wasu suna ganin cewar da gaske shine ya ɗaga daraja Amitabh.
Ƙwarai kuwa, a Sholay Amitabh ya yi fina-finai, ya sha wahala ma kafin ya shiga fim. Dan da ya zo shiga fim, in aka kalle shi kamar falwaya, sai a ce malam wannan ai su baka bata kama da jarumi ko boss ba, da Allah ka haƙura mana.
To yayi abin ya kiwa, sai ya ga mutane suna, jarumai suna zuwa gidan rediyo, sai ya tafi neman aiki gidan rediyo. Aka ce, "Zauna mu ji muryarka." Sai aka ji muryar ma bata dace ta magana a rediyo ba. Aka ce, "Malam, kai haƙuri da Allah baka." Kuma da can fa aikin kamfani yake. Ya bar, ya ga babansa, ya ce shi fim yake so. Babansa ya ce, "Je ka gwada sa'a ka." To shine kuma duk da ya zo da ƙyar da ya samu alfarma, da ƙyar bayan sha wahala 1969 ya fara fim Salad Dutt, baban Sanjay Dutt ya sa aka sashi a fim. To amma duk da haka sai da ya fim 10. Sunansa ma ba daɗe ba, kallonsa ma ba, duk abin ya Amitabh ya ga, sai ya ji ana sanarwar Sholay. Sholay kuma labarin gaske ne na Gabbar Singh da yake shiga ƙauye ƙauye yana ƙwace musu dukiya da abinci da sauransu. Sai ga in ya shiga wannan fim ɗin za a san shi. Sai ya tafi wajen director Ramesh Sippy. Ramesh Sippy ɗin nan shi ya Seeta Aur Geeta mai double role na Hema guda biyu da Dharmendra. Da aka yi hit aka samu kuɗi, shi yasa ya ce zai dawo da su jaruman a cikin Sholay. To shine da director ya ce, "A na gama zaɓen jarumai ma, ba zan saka ba." To da ya dawo jikinsa ya sanyi. Anwar Ali ƙanin Mahmud shine ya ba Amitabh shawara, ya ce ya kamata ka je wajen Dharam ɗin kansa ka tambaye shi mana. Sai Amitabh ya ce, "Kai, mutumin da ban san abin nan ba, sai da gaishe daga nesa." To a nan ne fa sai Anwar Ali ya ce, "Kai baka san shi bane, mutum ne mai kirki, ko ya san ka ko bai san ka ba zai taimaka maka." To ya je jikinsa yana rawa ya gaishe shi, ya ce, "A kamar na taɓa ganin kai ne wanda na ga poster ka wani fim kaza, ai na ga ma har Kishore ya waƙa a ciki ko?" Ya ce eh, a lokacin Zanjeer ne. Sai ya ce eh ƙwarai. Ya ce, "To me yake tafi da kai?" Ya ce, "A fim ɗin Sholay ne na ga an abin da." Ya ce, "A wannan ne kawai." Ya ce, "To ai ranar kaza za mu fara shooting ma, to ka fito ma, na zaɓe ka, kai ne ma abokina a fim ɗin, ni ne jarumin fim ɗin, to kai zaka zama abokina." Kuma a lokacin da har an sa Shatrughan Sinha a matsayin shi ne zai zo abokin Dharmendra, to amma aka cire saboda Dharam ya zaɓa. To wannan ita ne asalin da shine dalilin ɗaukakar Amitabh Bachchan. Shi yasa ko a ina na taɓa ganin award a Dubai da za a ba a Amitabh Bachchan award, ya ce Dharam yana zaune, ya ce ba zan karɓa ba sai yallaɓai Dharam ya karɓa ya bani da hannunsa, shi ya determine ɗin sunana, ya ɗaga ni a duniya da sauransu.
To magoga, a ƙarshe, ita Heman nan da ake faɗa ita ce Baba Bobby da Sony?
Wane ita? Ai na yanzu Sony ba wajen shekara 67 yake. Da Dharmendra ya mutu yana da shekara 90 ba sati 2. Sai sa ake cewa 89. Saboda haka ɗansa 67. ‘Ya'yansa kusan duk ai suna gaba. Ita Hema yan 1948 ce. Saboda haka ‘ya'yanta guda biyu ta haifa, Esha Deol da Ahana. Kuma Ahanan nan da Isha sunaye ne na gargajiya. Ƙarfe ne, sunan ƙarfe. Kamar a ce tama da nawa zaka irin ƙarafu ƙarafu. To ba ma sunan gunki bane ko wani abu. Saboda haka Hema a rayuwarta gidanta daban, kuma don ta zauna lafiya. Kuma an taɓa zuwa ma an taɓa da tsegumi, aka samu mata babu su Sony. "Ke yanzu kina zaune za a bari a miki kishiya kaza kaza?" Ta ce, "A wai kuya kuke haka ne?" Ta ce, "Yanzu industry nan waye baya rashin akan Hema? Dan mijina ya yi wuf da ita, ya samu kyakkyawar yarinya, za ku zo ku zuga ni ku ce na to ai ba kansa faro ba ma, nawa ne aka gani aka aure. Ke yanzu kina zaune za a bari a miki kishiya kaza kaza?" Ta ce, "A wai kuya kuke haka ne?" Ta ce, "Yanzu industry nan waye baya rashin akan Hema? Dan mijina ya yi wuf da ita, ya samu kyakkyawar yarinya, za ku zo ku zuga ni ku ce na to ai ba kansa faro ba ma, nawa ne aka gani aka aure da sauransu." Ta ce, "Abin da zan gaya muku, uba ne mai kirki da Dharmendra, kuma miji ne mai kula da matansa." Saboda haka ta kori sharrin ko kuma tsegumin mutane.
To muna godiya sosai, Nazif.